Masu kallo, barkanku da warhaka. Hukumar kula da sufuri ta birnin Shanghai na ƙasar Sin ta rungumi fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI domin sauƙaƙa cunkoson motoci. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Tsarin kula da sufuri da ake amfani da shi a birnin Shanghai ya samu babban sakamako a ɓangarorin kyautata amfanin fitilun ba da umarni na sufuri da sauƙaƙa cunkoson motoci. Alal misali, a titin Shanghai da ke yankin Yangpu na birnin, an ɗauki matakin kawar da cunkoson motoci a tituna. Wato an gyara tituna biyu daga gabas zuwa yamma da tituna biyu daga yamma zuwa gabas zuwa tituna uku daga yamma da kuma titi ɗaya na musamman inda ake iya tafiya daga gabas zuwa yamma ko daga yamma zuwa gabas bisa yanayin cunkoson motocin da ake samu. Tsarin sufuri da ake gudanar da shi ta hanyar amfani da fasahar AI ya ɗaga matsakaicin saurin tafiyar motoci daga kilomita 17.5 kowace awa zuwa kilomita 26.4. Haka zalika, tsarin nan yana taka rawa wajen kyautata amfanin fitilun ba da umarni na sufuri. An ce za a yi amfani da tsarin a mararrabar tituna sama da 1,800 da ke faɗin birnin Shanghai nan da watan Oktoban bana. To jama'a, da wannan zan kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.